Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Ya wannan gidan mu ya kai kuɗin harajin mu? Wallahi ba lalle ya kai ba. Tsofaffin ƴan boko, ai in ka ƙware a boko sai da irin wannan tunanin.
Kaga. Ɗan buɗe min biran nan, so nake in rubutu.
Kai ɗan bulkuma ina ne?
Ai ka san biran ne. Ni fa haɗa na kai da shi, ban san ta yadda ake buɗe.
Wallahi na ga lokacin da aka buɗe, ina ga cizon sa aka ce da hi. Kai ba fa Allah din ya kasan ba kai. Na ga sai gwagwe sa kake.
Ka san me? So nake na karanta amma na rasa ta inda zan fara.
Latifa nan. Kar ai in kika ga kin wuce nan, wallahi kin biya kuɗin mu ba jira layin arziki muke yi yau.
Kai malam, dakata, wannan wani irin wulakanci ne? Na zo zan shiga ban ɗaki zaka tare min hanya ka ce wani sai na biya
Ka ji yan da gasa, yan da gasa. Kai kaga karanto mata abin da ɗinta.
Eh, sakamakon baki biya kuɗin can ba, yanzu kin zo za ki shiga ban ɗaki. Kuɗin ki ƙara hauhawa suke duk bayan wata 3 sai mun zo an yashe shaddan nan. An fitar da shi waje, mutanen gari su ji wari, mu ma mu ji wari. Kuɗin ki ya nunku.
In kika ga mun barki kin wuce nan, wallahi kin biya mu kuɗin harajin mu.
Ke tifa, wallahi ba tifa ba, idan tirela ce ke ba za ki shiga ban ɗakin nan ba.
To shikenan, bari in nuna muku.
Wallahi ba ta samun ba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.